Sandar makauniya kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalam Usman Ahmad yake ko kifta babu ya ce, "Ta ka san da haka?" Ya ce, "A gaban ka fa aka yi komai. Bakin tsaya aka bi ka shige mota?" A jiya zuciya ya sake Usman ya ce, "Abi, sosai nake sha'awarka da wannan yarinya, sai nake ganin kamar ta haske ce a rayuwarka. Ka dare ka bata dama, nan gaba za ka alfahari da haka." Girgiza kai yayi ce, "Usman, wai baka ga wace ce ita ba?" Ya ce, "Na gani kuma na sani, har bincike na sa a kanta. Don Allah ka tausaya rayuwarta ka aure ta." Da mugun sauri Abi ya miƙe ya ce, "Ka san abin da kake faɗi kuwa? Me kake cewa na aure wannan kucaka yarinya? Kai me yana ka aure ta?" Ya ce, "Abi, da kai ta dace wallahi, tun kallon farko da na mata na ga kun dace. Ka cire abin da ke zuciyarka, ka yi tunani mai kyau, ita dan haske ce a rayuwarka." Sosai yake girgiza kai ya ce, "Hakan ba zai yiwu ba." "Zai yiwu idan ka so ka taimake ta Abi. Kai haske ne a rayuwarta. Ita ma haske ce a rayuwarka. Na ji a jikina." Zaunawa ya ce, "Sai kuma kai." Usman ya ce, "A yanzu ina lallaɓa ka da baka baki ka so ta. Kaki babu komai, a nan gaba kaka kuskura ka zo guri na neman shawara ko taimako, ni zan je kuma zan ce ina son ta. Idan ta amince, na rantse maka da Allah zan aure ta." Usman ko yana gama maganar sa ya tashi cike da fushi. Sannan ya dubi Ahmad ya ce, "Ka ce baka son ta ko? Idan har na ce ina son ta ta amince, to zan aure ta." Yana kaiwa nan a maganar sai fice bar Ahmad baki sake yana kallon sa. Tabbas bai tunanin wannan yarinyar za ta iya yin hikima irin haka ba. San bai mata kallon mai wayo ba. Fuskar ta ya tunano, ɗan ƙaramin tsaki ya ja ta da gyara zamansa yana ci gaba da abin da yake yi domin baki gare sa sosai. Wannan kenan. Raya tana shiga cikin gida ta fara waige-waige cike da tsoro, domin tunda ta shigo ta ji gabanta ya buga da ƙarfi. A hankali take takawa har ta isa tsakiyar falon. Bin ko ina take da kallo cike da mamaki da tsoro. Ganin falon har falo babu abin da babu a ciki na jin daɗin rayuwa. Motsin da ta je sa ta shigowa a matuƙar tsorace. Sosai take sake waro idanuwanta tare da zare su cikin kiɗima ta ce, "Ammi!" Hajiya Falmata ta ƙaraso cikin falon tana kallon Raiha, nan take hawaye wanke fuskarta. Buɗe hannayenta da gudu Raiha ta ƙaraso tare da faɗawa jikinta tana kuka sosai. Ita ma kuka take yi sosai, sun daɗe a haka kafin Raiha ta kalli Ammi, wato Hajiya Falmata. Ta ce, "Ammi, me ya da ke nan? Me yasa baki shiga cikin gida ba? Ina Abu da su ya Sadiq?" Amma ta sa hannu tana sharewa Raiha ido ta ce, "Raiha, labarin mai tsawo ne. Yanzu da kika shigo wannan ɓangaren?" Raiha cikin zubar hawaye ta ce, "Ammi, na daɗe ina zargin Daɗi da abubuwa da yawa. Sai dai babu halin nuna, yanzu ga baki ɗaya gida kowa tsoronsa yake ji. Sai abin da ya ce ake, babu wani mai iko da kansa hatta kaka. Na daɗe ina bin al'amuransa don ba ƙasar da nake karatu ba. Da tuni na gama gano manufarsa. Sai dai ba ni da mataimaki, na rasa wanda zan tara da wannan maganar. Abubuwan da Daɗi yake yana sa na ji a jikina shi ba mai gaskiya ba ne ba. Na daɗe da gane hakan, abin da yasa ban ɗauki mataki ba rashin shaida." Hajiya Falmata ta ja majina ta ce, "Dole hakan ta kasance Raiha, tabbas mahaifinki ba shi da gaskiya. Raiha mutum ne mara tsoron Allah wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tashi. Ina ji miki irin zafi da takaicin da zaki ji lokacin da kika tabbatar waye mahaifinki. Ni dai abin da nake so ki zama mai tawakkali. Abu guda nake so da ke, ki je ki kira min police ku zo nan tare. Sannan ki bari sai gobe za ki kira su lokacin da kika tabbatar mahaifinki na gida." Cikin da damuwa Raiha ta ce, "Ammi, me ke faruwa ne? Ki saka zuciyata cikin alhini da damuwa." Kama hannunta ta ce, "Raiha, lokacin ki sani in ayyaye da ke da duk wasu masu son sani da zuri'ar wannan gida taku." Gida kai Raiha ta ce, "To Ammi." Da sauri ta ce, "Ki tashi ki fita kar mahaifinki ya dawo, saboda ya bar ƙofa a buɗe, dole zai dawo nan kusa." Miƙewa ta ce, "To Ammi, ni zan wuce." Ta ce, "To ki gaida gida, sannan kar ki kuskura ki sanarwa kowa kin zo nan ko kuma kin ganni." Ta ce, "To Ammi." Da aka tafi da sauri ta koma fat ɗinsu. Hajiya Falmata ce wani murmushi ta kai ta ce, "Alhaji Tafida, ƙarshen ka ya zo insha Allahu." Raya kuwa tun ta koma gida ta kasa zama. Ta yi nan ta yi can, sai tunani take, burinta ta gano wani abu. Ta kasa ganowa sai hawaye take yi. Umar ta tambaye ta lafiya, ta ce babu abin da ke damunta. Wannan kenan. Zara ta rame ta yi duhu sosai domin Musa dai ya ce aure ba fashi, har sun gama magana da Hisham. Zara tana cikin damuwa sosai, san ba ta son Hisham sosai, take jin soyayyar Ahmad na shiga zuciyarta. Burinta ta gan shi yanzu ko gurin aiki ba ta zuwa. Abinci ma ba ta son ci sai fisu ta takura mata sannan take ci kaɗan. Tana zaune ta tuno da ta san gidan Ahmad fa lokacin da ta taɓa bin sa, da sauri ta tashi ragowar canji da ke tare da ita ta ɗauko ta fita. Tana caɓa ta tare ta masa kwatance sannan suka tafi. A bakin gate ya ta sannan ta biya sa ya tafi. Ƙarasa ta fara buga gate ɗin. Mai gadin nan dai shi ne da yana ganin ta ya zaro kai ta ƙaramar ƙofa, da sauri ya koma ya rufe, ji kake gagara. Cikin ɗaga murya ya ce, "Wallahi ki tafi, ba zan buɗe ba." Ƙarasawa ta cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah ka buɗe, tambayar ka zan yi."
Ya ce na so ke na buɗe ki ƙara ƙoƙarin kai lahira. Gaskiya yarinyar nan baki da imani. Wuri ta samu ta zauna a ƙasa, a ran ta ce wallahi babu inda zani. Ta daɗe zaune gurin mai gadi yana son zai sayi abu a shago ya fito cike da mamaki yake ƙare mata kallo cike da tsoro kuma yana ja da baya ya ce dama kina nan baki tafi ba ne ba? Ta ce to ina zan tunda ban samu abin da nake nema ba. Ya ce me yake nema ne? Ta ce Ahmad, don Allah ka je ka ce mishi ina neman sa nan. Gane da ya zuba mata idanu yasa ta ce shi fa ya ce na zo, je ka tambaye shi. Girgiza kai ya ce babu ta yadda za a yi ce ki zo. Ke bar ma na sanar miki tunda ya ci zaɓe ma suka bar gidan nan, yana can gidan gwamnati, sai ki je can. Zaro ido ta cike da rashin fahimta ta ce kamar yaya, ban gane ba. Ya ce kada Allah ya sa ki gane ni, kin ga tafiyata. Fasa sayan abin da ya niyya ya koma ciki tare da abin ko ƙofa. Sosai ran Zara ya ɓaci a ran ta ce zan yi maganin ka ne ya san bar ganin na yi sanyi. Sannan ta wuce zuciyarta babu daɗi. Wannan kenan. Alhaji Tafida, me kake son sanar min ne? Cike da ruɗewa ya ce abin da ka fahimta Alhaji Mudi, baka je da nake ji ba, baka je da nake ji ba, ya za mu yi ne? Cikin nuna isa Alhaji Mudi ya ce ya za mu yi ko ya za ka yi dai? Me ruwana ni a ciki to? Dodon naka ne, shan jinin ma naka ne, haka kasadar mata ka ce. Ni fa dan Abi Yarima ne dama a sha kiɗa kawai. Kuma daga yau na tuba, zan je na istighfari da neman gafarar Allah, duk masifar da na shiga kai ne sanadi, ka je kai da Allah. Sakaya yanzu ka fara ganta tunda har ka bijircewa Allah kai mummunan sabo masu yawa, ka je ni daga ba ni ba kai. Na ji da zanubin da ke kaina. Cikin zubar hawaye Alhaji Tafi da ya ce bai kamata ka faɗa haka ba Alhaji Mudi, amma tunda haka ce babu komai. Tsafi shan jini yanzu na fara, ban karaya ba sai na taka duk wanda ya kuskura shiga gonata. Ina ida yana ida ya fita a fusace yana haɗa hanya ga uwar zufa ta wanke masa fuska saboda sauri ko gabansa bai kallo sosai. Allah ne ya kai sa gida lafiya. Yanayin da ya shigo duka suka bisa da kallo. Umma ta ce Alhaji lafiya? Bai kula ta bai nufi sama sai bai miƙe ya ce Daddy, dama ina son ganin ka nan da kwana 3, ina son koma England ne domin fara aiki na da suka ɗauke ni. Afsace juyo ce aiki kuma a can England? To ba za ka yi sa ba. Idan ba za ka bari ka yi aikin a nan ba to sai dai ka zauna babu aikin. Cike da fushi sai yake kallon sa kafin cikin magana gadara ya ce Dad, hakan fa ba zai yiwu ba. A can nake son aikin, ba zai yiwu na yi karatu a can ba sannan kuma ne aiki a nan ba. A can nake da ra'ayi. Waro ido Raiha ta tana duban sa, haka ma Umma. A matuƙar hargitse ya ce to sai ka yi na gani don ubanka, idan ka isa ka yi din ka ji min dan iskan yaro. Ba sai ba ta Umma da Raiha kallon daɗin suke cike da tsoro. Abinda a tarihin gidan haka ba taɓa faruwa ba. Yana idawa ya wuce sama sai kallon umman sa ya ce kina ji fa zagi na yake, baki ce komai ba, akan me zai zage ni? Umma rarrashin ta fara da cewa kila a waje an taɓa masa an ɓata masa rai ne ya zo ya ƙare akan nan tai ta ba su haƙuri. Raiha ko hawa yake tsiyaya, wannan wace irin rayuwa ce? Sosai ta jinjina abin da ya faru ɗin yau a gidan nasu a cikin zuciyarta. Sai kuma gan daɗi suka yi ya fito da gudu har yana tuntuɓe ya nufi ƙofa, duka suka bisa cike da tsoro. Juyawa tare da dakatar da su sannan ya fita da gudu. Kallon kallo suka fara kafin cike da zulumi suka fita su ma suka bi bayansa don ganin me ke faruwa. Shi ko saboda tashin hankali bai juyo ba, kai tsaye faɗin Hajiya Falmata ya nufa, da ya tuno bai rufe ƙofa ba, su ma suna bin sa a baya. Kamar ko ya ji hakan a jikinsa, ta ga tsaya tare da ɗan ɓuya bayan ƙofa, ganin suna niyyar shiga faɗin da sauri ya fito, ji kake ɓaram ya rufe ƙofa. Lafiya? Ita ce tambayar da ya jefa musu. Daman Umma ce, ni ce na uban me? Umma ta saurin katsere haɗin. Dadi ya ce koma dai menene sai a juya kuma a tafi. Tun kafin ya ƙara shi Umma ta juya ran ta ɓaci yayin da Raiha ta yi zugun a wurin. Ke ba za ki wuce ba? Dadi ya daka mata tsawa. Rarrauta da idanu kafin ta juya ranta na mata mugun suya. Sai da ya tabbatar da tafiyar su kafin ya shiga. Tafi da sautin dodonsa ya shiga masarrafar sautinsa. Tun kafin ya magana dodon sautin dodon ya ƙara shiga ƙololuwar jin shi. Ka dawo tafiyarka tare da Mudi, idan ba haka ba har abada ba za ka cimma nasara ba. Zuciya da fushi ba naka ba ne ba a wannan jikon. Ahmad mai abaya ya shimliki, sai dai hakan baya nuna nasara ta hau kan shi. Bayan shi akwai waɗanda suke kewaye da shi, dole ne za mu jawo wasu suna mana aiki duk da suna tare da shi. Abu na farko da za a fara kenan, amma ka fara dawo da Mudi cikin tafiyarka. Abu na ƙarshe da zan faɗa maka, yar kare kai nisa da ita. Idan ba haka ba ita ce silar bankaɗa sirrin da ka daɗe kana binnewa. Ya ƙara shi magana da sauti mai ƙara da firgitarwa. Dadi ya share zufar da ta wanke mai fuska tamkar wanda ya wanka kafin ya juya ya rufe ƙofar. Sannan ya fice. Hajiya Falmata ta bi shi da ido kafin ta ɗaura kai bisa hannun kujera ta saki wani irin kuka. Wannan kenan. Zara, Zara me? Muryarsa ta shige ta kamar sauka a rado, miƙewa ta yi zumbur Hisham, wai me yasa kake son dole sai ka aure ni? Tambayar ta jefa masa kenan. Dan murmushi suke tare da ƙure ta da ido na ƙara doso ta, sai da ya zo gaban ta kafin ya jawo ta da ƙarfi. Wash! Furucin da ya fito bakin ta kenan. Yadda yake murza jikinta yasa ta ƙure shi da ido, duk da zafin da take ji saboda murzar da yake mata ba ta wasa bace ba. Taurin kai irin nata ta kasa cewa komai. Hakan da ta yi ne ya sa shi ƙara matse ta da ƙarfi. Ganin abin nashi ba na ƙare ba ne, sai kawai ta faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi da ƙarfi. Sannan da ya sa take wata ajiyar zuciya kenan, haka ya sake bashi dama wajen riƙe ta da kyau. A kunne ya raɗa mata yana sakin numfashi. Saboda ke ce wacce ta dace da ta zamo matata. Girgiza kai ta fara yi kafin ta ce, ni ban dace da rayuwarka ba Hisham. Duk da ban san kai waye ba, amma zuciya tana sanar da ni baka cancanci zama mijin Zara ba. Ƙarya kike yi, ya katse ta cikin ƙaraji kafin ya ɗaura da cewa, Zara, ke ce kika cancanta zama matar Hisham, kuma dole ki yarda da haka. Fara bambare jikinta ta daga nashi tare da zamewa ƙasa. Sai hawaye abin da ke bata wahala wurin fitar shi a tarin rayuwarta sakamakon taurin kai da take da shi ga zafin zuciya. Ƙura mata ido ba tare da ya ce komai ba, Anisa ta cike da takaici ta ce, Hisham, ban taɓa jin son ka a raina ba. Ba wannan ba, ta yaya zan auri mutum da ban da cikakken tabbas akan shi? Ina mai sanar da kai ka gaggawa fita daga rayuwata, domin rayuwarka dama daban, ta Zahra ma daban. Kawo ƙaran marin da ya sauka a kumatun Zahra, da sauri ta dafe sakamakon na raɗaɗi da ya sauka illahirin fuskar ta zuwa kunne. Idanuwan da suka yi wani dum na duhu yayin da wasu fararen taurari suka gilma wa ganinta. Har gaba da abada Hisham shine mijin Zara. Mummunar kalma a gare ni bata wuce furta kalmar ƙina daga masarrafar sautin ki ba. Karan farko kuma na ƙarshe da zan sake jin haka. Ya faɗa cikin tsananin ƙara da wani irin sauti mara daɗi yayin da ake dinga amsa kowa. Tuni kamanninsa suka fara juyewa, inda lokaci guda ya zama mata wata mummunar halitta. Ƙara ta kurma wacce ta gigita duk wani mai numfashi da ke gidan. Buk buk buk, Hanna ce ke bugun fuskar gadon da Zara ke kwance a firgice ta farko daga baccin da take. Wata tsake ido take yi maimakon ta ga wacce mummunar halitta sai fuskar Hanne, Musa da Sadiq ta gani. Numfashi sauke mai zafi kai tsaye ta nufi ta dubi Musa ta ce, ina so ka janye magana aure da wannan mutum da ya zo domin bana son auren shi. Ba Musa ba, ta Hanne a arziki ta kalle ta. Yara da baki isa ba Zara, nufin ki muga samu sannan ki zo kina nuna mana rashi? Ai da kamar wuya, wannan dai ba zai samu ba. Maganar Musa kenan. Hanne ta ce, yi mata uzuri Musa, ina ganin bata cikin hayyacinta ne. Duk da ta kwanta bacci haka take farkowa kamar wata mai iskokai. Tana sambatu da maganganu na banza. Zara, ina son ki farka idan ma bacci kike, babu abin da zai hana aurenki da Hisham yaron kirki. Kina da gani daga jiya zuwa yau yadda rayuwar mu ta koma, ya sakar mana kuɗi, abinci da gagarin me yake zuwa shi neman aurenki babu abin da bai ajiye mana ba. Sannan ki zo da wata magana ta soki burutsinki na banza da wofi. Sadiq da ke hura hanci da alamar abige yake ce, aikin banza aikin wofi. Taka wuyan zakara. Hanne, Musa, kun ji rantsuwa babu wanda zai wa Zara auren dole. Da sauri suka dube shi, Hanne ta yi saurin cewa, ai Zara ita ta jawo shi, da bata kashi ba ina za mu san wani Hisham. Yadda ta kawo shi haka za ta haƙura ta aure shi. Fiso ta shigo yanzu ta kalle su su duka a wulakance kafin ta ƙarasa gurin Zara. Ke lafiya? Ta tambaye ta, miƙewa ta cikin tafiyar ta kamar kullum ta fice daga cikin ɗakin. Wallahi Musa, babu ƴar wulaƙanci irin Zara. Kaga dai alamar gantalallu ta mayar da mu kenan. Bata fuska ya ce, ke ce da ta mayar gantalalla. Ya fice shi daga gidan ma gabaki ɗaya. Ƙarar tsakin Sadiq shi ma ya fita. Hanne ko ƙara sa ta wurin Fisu ta ce, yau kuma me kika samu mana ƴan mata na? Na san bakin ki da shegen kwaɗayi akwai cin kaza. Ɓata ce duk take cewa, duk kwaɗayi na ai ban kai ki ba Hanne. Yau dai duk mai tarki haka zaki bar ni wallahi. Duniya ta zo ƙarshe yanzu Fisu ni ce mayyar? Dai da kika ɗauka ɗaya, ta faɗa cikin murgwaɗa baki. Dole ta sa Hanne fitowa a zuciyar tana zagin Fisu. Zara fitowa ne daga bayan gida daidai fitowar Hanne ɗakin su, da sauri ta ƙarasa gabanta. Yauwa Zara ta, ai na san kin huce ko? To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Sandar makauniya kashi.